Masu sauraro, Assalamu alaikum. A baya mun tsaya ne a inda Sumayya ta fita daga ɗakin Muktar don ta duba girkinta saboda ƙaurinsa da ta fara jiyowa. Yanzu za mu ɗora. Cikin mintuna ƙalilan ta kammala jollof ɗin taliyar ta rarraba cikin kulas. Muktar ɗin ta fara kaiwa tana niyyar juyawa ta fita ya ce da ita, "Wannan kula ɗin fa na waye?" Ta dubi kula ɗin sannan ta dube shi. "Na Fa'iza ne a ciki." "Ajiye nan," ya faɗa yana gwada mata inda za ta ajiye ɗin da idonsa. Bata kawo komai cikin ranta ba, ta ajiye ɗin ta nufi ɗakinta. Can ta tadda su sun baje suna kallo, duk da cewa kallo ɗaya za ka yi wa Yohanasun, kasancewa tabbas yau ranta a ɓace yake. Ta tare kula ɗin tana cewa, "Ga abincin ku yaya." Wani banzan kallo ta watsa mata. "Eh, za mu ci, amma kuma za mu ambaci sunan Allah. Insha Allahu babu abin da zai same mu. Makira, idan ma shiga tsakaninmu da Fa'iza har kike ƙoƙarin yi wannan tashin rashin kunya, to ni zan yi maganin ki ke da iya baki ɗaya." Kai ta kaɗa ba tare da ta ce komai ba, ta shige uwar ɗakanta, ta tuɓe kayanta ta sauya kayan bacci, ta yi zamanta gefen gado ta janyo Riyadul Janna, littafin addu'o'inta da malam ya bata, wanda bata rabo da shi, ta soma duba wasu shafuka. Sumayya na fita ya ɗauki kula ɗin baki ɗaya ya fita da ita waje. Wasu almajirai da rabonsu ya ratsa ya samu a ƙofar gida a zazzaune ya ba su. Take suka rabe a tsakaninsu suna zabga godiya. Banza ta faɗi a gare su. Yana kammala rufe gidan suka karo da Fa'iza, wadda ta dawo daga ɗakin Sumayya ta bankaɗe labulenta. Ko kallon su yaya Yohanasu bata yi ba, ta ƙwalla wa Sumayya tambayar ina abincinta. Tana daga cikin ɗakin ta gaya mata yana gun yaya Muktar. Dubansa ta yi, "Ina abinci na?" Banza ya bawa ajiyar ta ya wucewarsa. Sai ta bi shi da kallo. Bata haƙura ba ta bi bayansa tana sake tambayarsa. Wani wawan birki ya ci wanda sai da ya sanya ta ja da baya. "Baki daku ba ne kenan ko? Tara ka haɗa muka siyo abincin? Ko kin zo da bayi ne daga gidanku? Uban wani ne ya hana ki dafawa ki ci? Ki fice min daga nan tun kafin na hasala na sake kifkifa miki mari." Tana ƙunƙuni ta juya ta fice ranta ƙunci fal, ga uwar yunwa da ke sakaɗarta. Abinka da mutum mai shegen ci, ta riga da ta saba. A tsakar gida ta ci karo da Jamila na wanke hannunta. Da gayya ta bangaje ta tayi taga-taga ta faɗi. Sai ta miƙe ta laila wa Fa'izar ashar. Abinka da ita ma tana ji da tata rashin kunya. Ai kuwa Fa'iza ta yo kanta za ta huce bisa kan nata. Daidai sanda yayi Yohanasun ta ƙaraso, ta yi hanzarin riƙe ta ta zabga mata mari. Dama tana ciki da ita ne. Ta waiwayo kuwa ta takumi wuyan yayi Yohanasu. Take Jamila ta shigar wa uwarta don faɗa ya ƙaure tsakaninsu su uku. Sumayya ce ta fara fitowa. Cikin tashin hankali ta je duban su idanunta a waje. Dambe da yayi Yohanasu? Tab, lallai Fa'iza ta kai. Ɗakin Muktar ta nufa da hanzari. Tana mamakin me ya hana shi fitowa. Da mamakin ta yana tsaye bakin windo yana kallon su. Sai dai idanun nan sun yi kaɗa sun yi jazur. A hankali ya juyo ya zuba mata su. Ita ma sai jikinta yayi sanyi, tausayinta ya kama shi. Babu shakka wata jarabawa ce ta faɗo rayuwarsu. Idanunta suka cika tab da ƙwalla. Ta tausaya wa mijin nata. Sai kawai ya saki labulen ya taka a hankali ya fita tsakar gidan. Wata ƙitacciyar tsawa ya sakarwa Fa'izan da ke tsakiyarsu. Tana cin nan take, wadda tsawar sai da ta sanya hanjin cikin Sumayya haɗewa ya cure gu guda. Ta runtse idanunta tana jin ruguginta na ratsa kunnenta. Nuni kawai yayi wa Fa'izan hanyar ɗakinta yana mata wani irin kallo mai cike da tsana. Ba musu ta wuce jikinta na rawa. Ya juya ya dubi yayi Yohanasu, sai kawai ya kama ta yayi ɗakin Sumayya da ita. Bakin rijiya ta zauna sai ta kasa ɗaurewa, idanunta ya shiga fidda ƙwalla. Wannan wace iriyar masifa ce lokaci guda? Duk wani farin ciki da zaman lafiya na gidansu yayi ƙaura lokaci ɗaya. Tana share hawayen idanunta na tausayin Muktar ɗin. Tana zaune a nan Muktar ɗin ya fito ya shige ɗakin Fa'iza. A nan ne ta jiyo tashin muryarsa. Sai dai nan ɗin ma bata ji duk abin da yake faɗa ba. Daga bisani ne ya fito. Ta miƙe tsaye ta isa gabansa tana kallonsa. Tabbas ta so a ce yau ranar girkinta ne ta lallashi Muktar ɗin. Sai dai sam bata da wannan damar.
Ƙaryar da kai tayi, murya a tausashe tace, "Kayi haƙuri dan Allah Yaya Muktar. Komai na duniya mai wucewa ne, jarrabawa ce daga Allah." Murmushin ƙarfin hali ya saki ya shafi gefen fuskarta. "Babu komai mai Sumi, ki je ki kwanta, kuma ban lamunci ki sanya abu cikin ranki ba. Ki kwanta kiyi bacci sosai." Ya sanya bakinsa yayi kissing goshinta, sai ya bata kunya har ta ɗan murmusa. Yana tsaye har ta wuce ɗakinta, sannan ya juya yayi nashi ɗakin. Ko da ta isa ɗakin, tuni ta taras da su sun rarraje kan gadonta. Sai Yaya Yohanasu da ke zaune gefen gadon tana huci. Abinda take buƙata ta ɗauka za ta fita. Ta ji ta saki ƙofar da Yaya Yohanasun ta. Ranar kan doguwar kujerarta ta kwana, sai dai ta yi ƙoƙari kamar yadda Muktar ya buƙace ta ta yi. Bacci ta ƙoƙarta ta yi na 'yan awanni. Cikin kwanakin gaba ɗaya Muktar ya fita harkar Fa'iza, duk da cewa dama ba can ba shiga yake ba, sai dai duk wani abu da yake haƙƙinta ne a kansa yana sauke mata bakin gwargwadon sa. Zaman Yaya Yohanasu a gidan ya ɗauki sabon salo. Wani irin zama ake a gidan sosai. Yaya Yohanasun ke jin haushin Fa'iza gami da ganin baikonta tun farko da ta daurewa gindi don ɗan uwanta ya zama miji gare ta. Sai dai kuma duk da wannan bai hana ta jin haushin Sumayya ba. Gani take kamar ita ce ta shiga tsakaninsu. Duk kwanan duniya gari na wayewa, da zarar Muktar ɗin ya sanya ƙafa ya fice, ita ma Fa'iza ke ficewa. Ba za ta dawo ba sai ya kusa dawowa, ko da kuwa ranakun girkinta ne, sai a sannan za ta tsiri girkin dare. Shi ma tsoron hukuncin Muktar ɗin yau ya hau kanta yake. Ba ƙaramin horata yake ba lokacin da ya amshi mukullin loka ɗin abincinsa daga hannunta ba. Da rana kuwa sai dai kowa tashi ta fishe shi. Shiga su Jamila suke kicin kansu tsaye su girka duk abin da suka ga dama. Su ɗin ma ba baya ba ne wajen iya ɓarnar abinci da ta'addanci. Sam ko sau ɗaya Sumayya bata taɓa kai ta dube su ba, bare ta gwada wa Muktar abin da suke cikin gidan. Ɗakin ta kam tuni ta sallama musu shi, ta ɗauke kai baki ɗaya da shi saboda yadda suke abin da suka ga dama cikinsa. Wani abin da gayya da gadara suke mata, ko da bata tanka musu ba sukan buɗe baki su ce kayan ɗakin da kuɗin ɗan uwansu suka aka sauya su. Sau tari dariya abin yake bata, ta kuma gode wa Allah ya sanya iyayenta masu rufin asiri ne da zuciyar yi wa iyalansu. Su ma sun san da haka. Babu shakka da Allah kaɗai ne ya san halin da za ta tsinci kanta a ciki. Hatta da kayan sawarta sai suka fara ɗauka ɗaiɗai-ɗaiɗai suna sanyawa idan za su fita wata unguwa ko biki. Ranar da Muktar ya soma gani ransa ya ɓaci matuƙa, bai iya jurewa ba sai da ya kira su ya yi musu jan kunne. Ganin haka ya sanya Muktar ya ce ta ɗebe duk wani abu nata mai amfani ta dawo da shi ɗakinsa. Ya buɗe ma'ajiyarsa ya adana mata ciki. Fa'iza kuwa tsakaninsu da Yaya Yohanasu da yaran ma baki ɗaya sai harare-harare da baƙar magana, wanda yawanci ma sun fi da Jamilan ko Fatima. Bata san me Muktar ya gaya musu ba, amma da alama shi ya kawo wannan ɗan ƙaramin sauyin da aka samu. Cikin wata ɗaya kacal Muktar ya kammala musu gyaran, suka tattara suka koma nasu gidan. Ko a ranar da za su tafi ɗin ma sai da aka kusa kwatanta ranar da suka zo ɗin, da zagi suka rabu. Ba ƙaramin ƙona ran Yaya Yohanasu abin yayi ba, ganin Muktar ɗin ya gaza ɗaukar kowanne irin mataki. Abin da bata sani ba shine ya fita da jin takaicin abin da ke faruwa, sai dai ya riga da ya tsara wa ransa sai sun gama ɗaukar darasin rayuwa tukunna. Ƙarfe 8 na dare ya iso gidan. Tun bayan fitar da yayi da safe sakamakon aikin da suke a shagon nasa a cikin kasuwa, sosai yake a gajiye tikis. Sai dai ya san cewa abu mai mahimmanci shine ya adana gajiyarsa. Matuƙar Fa'iza ke da girki, babu wani abu da yake iya tsinta ko ya ɗorar a wannan ranar baki ɗaya. Ƙarin gajiyarsa a mashin ɗinsa yau da ya masa tsiya ya baro shi gun bakanike, ya tari adaidaita ya iso gida. Babu wutar NEPA a unguwar tasu, hakan shi ya sabbaba duhun da gidan yayi. Sai hasken fitila daga ɗakin Sumayya, ɗakin Fa'iza da kuma kicin ɗin gidan. Ba shi da sha'awar yin tozali da Fa'izar ko kaɗan, saboda haka ya buɗe ɗaki ya shige da zummar zuwa ya rage kayan jikinsa. Ya koma bayi ya tanadi ruwan wanka. Hular kansa Ya cire ya jefa ta saman gadonsa. Ya ɓalle maɓallin rigarsa ya zare ta ya ajiye, sannan ya nufi window ɗinsa. Ya yaye labulen don ya bawa iska damar shigowa. Kamar wanda aka kira, idanunsa suka sauka kan kicin. Fa'iza ya hango da farko ya yi niyyar ɗauke kansa, sai dai wani abu da ya hango shi ya ja hankalinsa. Idanu ya zuba sosai don yana son ya tabbatar da abin da idanunsa ke gane masa. Bai so ya yi hukunci bisa kuskure, zato ko tsammani. Sakin labule ya yi sannan a hankali ya fita izuwa kicin ɗin cikin takun sanda. Bakin windo ya isa sannan ya lafe daga jikin bakon yana kallon komai tar kamar yadda idanunsa suka soma nuna masa daga cikin ɗakinsa. Tsaye har ta sheƙe da dariya sannan ta ce, "Mukutar? Mukutar? Hmm." Haka ta faɗi sannan ta maida murfin food flask ɗin ta rufe tana ci gaba da dariyarta cike da nishaɗi da jin daɗi. A hankali ya zare jikinsa cikin tafiya ta sanda kamar yadda ya zo haka ya koma. Bakin gado ya zauna ya dafe kansa da duk hannayensa biyu, zuciyarsa na rawa sai dai bai so ya ɓata dama. Oh ya Allah, tun yaushe ya fara turawa kansa wannan ƙazantar? Me ya samu Yaya Yohanasu har ta idanunta suka rufe ta kai ga nannaɗe hannu za ta jefa shi ramin halaka? Me ta gani ne? Wai gun Fa'iza ya burge ta har ta nemi su yi tarayya wajen haɗa zuri'a. Sallamar ta ta katse masa zaran tunaninsa. Ya ɗaga kansa wanda idanunsa suka kaɗa suka yi jazur ya dube ta. Tayi ado yau ɗin cikin shadda koriya. Baƙin nan ya sha jan baki tamkar ya ɗigo. Zai iya rantsewa da Allah yau ne karo na farko da zai iya cewa ya ganta tayi wata aba mai suna kwalliya tun bayan ƙare kwanakinta 7 na amarci. Wani kwarkwasa na musamman yau ɗin take masa wanda daidai ƙwayar zarra bata ƙara farashin ƙaunarta cikin zuciyarsa ba, face rage ta ma da tayi. Haushi, takaici da baƙin ciki suka cika shi, amma yayi namijin ƙoƙarin dannewa. "Sannu da zuwa Yaya Muktar, yau kam ka jima baka shigo ba. Allah ya sanya lafiya," ta faɗa tana zama dab da shi tare da kashe masa ido. Tausar zuciyarsa yayi don yana son ya ga gudun ruwanta, don idan baka iya kama ɓarawo ba to shi ya kama ka. Tsawon zaman su duk iya inda ya kai darensa in dai ba a ɗakin Sumayya ba ne, to shi ta shafa bata da damuwa. Ko da wasa bata taɓa tambayarsa ba. "Lafiya lau," ya faɗa yana miƙewa tsaye. Sai ta dube shi gabanta na faɗuwa, tana fatan ba asarar aikinta zai mata ba yau ma dai. "Ina zuwa Yaya Muktar, gashi na shirya maka abinci. Wanka zan shiga na yi," ya faɗa bayan yayi kamar zai amsa mata ba. Ta miƙe tana faɗin bari ta haɗa masa ruwan wankan. Sai ya dakatar da ita kan ta jira shi. Kai tsaye ɗakin Sumayya ya shiga. Tana kwance saman doguwar kujera, hannunta riƙe da wayarta tana kallon wani fim ɗin ɗan kuka. Dariyarta take mai sanyi a hankali cikin nutsuwa. Ya jima a tsaye kanta yana duban ta cike da ƙauna da burgewa, har sai da ya sanya hannunsa ya zare wayar sannan ta miƙe a firgice tana ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai suka haɗa idanu, ta shagwaɓe fuska cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Kai Yaya Muktar, wallahi ka tsorata ni." Giransa ya ƙwaya ɗaya ya ɗage mata. "Eh, amma na ji daɗi da kika ambaci sunan Allah yayin da kika tsorata ɗin. Haka ake so." Murmushi ta ɗan yi, duban sikirin ɗin wayar ya tsayar da fim ɗin. Cikin shagwaɓa shi ma ya ce, "Wato yau ko ki neme ni ko mai sumi? Alama kin daina damuwa da ni. Kina nan kina kallon ki kina ta dariya abinki. Bayan baki ji shigowar sahibinki ba ko?" Idanu ta zare tare da dafe baki sannan daga bisani ta haɗe hannayenta guri guda alamar roƙo. "Ka yafe min, afuwa nake nema don Allah. Wallahi kewarka ce ta dame ni, shi yasa ma kaga ina rage lokaci da kallo. Ai ka san yaya ko kallo bai dame ni ba ko?" Ta ƙarasa maganar da sigar yarinta. Idanu yasa yana kallon ta sosai. Babu shakka yana ɗaya daga cikin abin da sai sake rura ƙaunarta cikin zuciyarsa, amma wannan shagwaɓa da ƙuruciyar tata. Murmushi ya sakar mata. "Na miki Sumayya ta, ai baki laifi a gurina," ya faɗa yana miƙa mata wayar tata da cewa, "Zan shiga wanka. A fito lafiya ranka ya daɗe. Allah ya sa mai Sumayya ta," ya faɗa sannan ya juya ya fita yana murmushi.
Kai tsaye sif ɗinsa ya wuce ya fidda jallabiya ya saka. Tana ta faman zuba masa surutu. Ko ɗaya bai kula ta ba sai sabgarsa ma da yake. Har ya kammala ya zauna. Cikin hanzari ta jawo abincin gabansa tana faɗin, "Bari na zuba maka." Idanu ya zuba mata har ta kammala ta ɗago ta dube shi. Suka haɗa idanu. San ta yi masa sannan ta ce, "Gashi ya Muktar, sai ka ci ko?" "Ƙwarai kuwa," ya faɗa yana janyo abincin gabansa. Fatanta ɗaya kawai ta ga ya sanya ko da loma guda a bakinsa ne. Hakan ya sanya ta ɓata duk lokacin ta yau ko girkin rana bata yi ba. Cikin gidan ta tsara masa abincin ta san ya fi so. Kamar ta sume don daɗi sanda ta ga ya kai loma guda bakinsa. Sai kuma ya dakata ya ajiye cokalin ba tare da ya ci ɗin ba. Ya dube ta ya sakar mata wani murmushi, "Yau tare nake sha'awar mu ci abincin. Matso, bismillah." Tamkar an sanya guduma an doki ƙirjinta haka ta ji. Amma ta yi hanzarin matsewa ta girgiza kai. "Haba, ai ba girman ka ba ne. Ba kai ne, kai ne fa babba." Idanu ya zaro. "Au, baki so samun matsayi kenan irin na Sumayya? Bayan na ga shi kike ta fafutukar samu, maza matso. Na saba tare muke cin abinci da ita duk ran girkinta." Sai ta wani kanne ido dole sai ta ja ra'ayinsa. "Haba Muntari, wannan ai ba tarbiyya bace. Miji na ɗiba ke ma na ɗiba. Ka ci kawai, ni a ƙoshe nake." Kafaɗa ya ɗaga alamar rashin damuwa. Daman ya san da kwanan hakan. "To shikenan, ba damuwa. Bari na kira Sumayya ta taya ni ci." Kamar ta tashi ta riƙo shi haka ta ji, amma don kada ta ba da kanta sai ta rage. Daga bakin ƙofar ɗakin ya coge ya kira ta don kada ma ta samu damar sauya masa abinci. Cikin mintuna ƙalilan Sumayyan ta shigo ɗakin. Kallon ta yayi cikin salo na burgewa. "Yayarki ta ƙi taya ni cin abinci, shi yasa na gayyato ki ki taya ni." Sai ta ɗan yi jum duk da murmushin da ta sanya wa fuskarta. Ta sani cewa suna haɗa kwanon cin abinci ne kaɗai idan ranar girkinta. Matsowa yayi da kwanon da sauri gabanta don kada ma ta musanta masa. "Oya, matso." Da sauri Fa'iza ta yi tsallen albarka ta dira a gabansu. Ta sanya hannu ta rufe abincin. Cikin ɗaurewar fuska ta ce, "Ni fa gaskiya bana son haka. Wannan ai bai kamata ba. Ni ina shiga sha'aninku ranar kwananta ne? To ni ma ban lamunta ba. Girki ɗaya na yi wa shi kuma kai zaka ci." Kallonta yake a natse tsaf riƙe da haɓarsa kamar yadda Sumayyan ke kallonta. Murmushi ya ajiye cikin nutsuwa. "Ikon Allah. To ai kam ni ma ban yarda ba, cikin biyu dole ki zaɓi ɗaya. Ko ki taya ni ci ko mai sumi ta taya ni ci." Ya faɗa yana tsare ta da idanu. Take gumi ya yanko mata. Ta fuskanci idan bata yi da gaske ba wankin hula zai iya kai ta dare. Kafin ta kai ga cewa komai NEPA suka kawo wuta. Haske ya wadaci ɗakin. Bata ɓata lokaci Fa'iza ta bayyana, wadda tuni gumi ya yi wa jikinta sharkaf. Ganin yadda suke kallon gumin ya sanya ta fara naɗe tabarmar kunya da hauka wadda ta sake tona wa kanta asiri tsaf a gun Muktar ɗin ba tare da ta sani ba. "Lallai Muntari, to me kake nufi? Kana nufin baka yarda da ni ba kenan? To kama nufin wani abu na zuba maka a ciki?" "Ni ban ce kin zuba wani abu ba, amma tunda kika faɗa akwai wani ƙamshin gaskiya cikin lamarin." Miƙewa tsaye ta yi za ta naɗe tabarmar kunya da hauka. "Lallai ma Muntari, sharrin da za ka yi min kenan? Sharrin ɗa namiji da ake faɗa kenan yau ya zo kaina. I lallai ba shakka." Tsawa ya daka mata ganin za ta masa hauka ya miƙe tsaye. Kallon fuskarsa ta yi ta tabbatar babu rahama a cikinta. Take tsoro ya jira mata. Abu ya haɗu kuma da rashin gaskiya. Sai ta ja da baya ganin yadda ya yi dab da ita har tana jin hucin numfashinsa. Tana niyyar guduwa ya damƙi hannunta har da ta ji azaba har tsakiyar kanta. "Fa'iza," ya kira sunanta da matuƙar ƙarshe. Hantar jikinta ta kaɗa tamkar za ta saki fitsari a wandonta. "Ba sai na ɓata lokacina ba na yi doguwar magana da ke. Wallahi wallahi duk ranar da kika sake yunƙurin zuba min wani abu mai kama da sihiri ko surƙulle sai kin raina kanki. Ki kuma tabbatar daga ranar sunanki sakakkiya." Ba ƙaramin duka ƙirjinta kalmar tayi ba. Sam bata da ko da sha'awar jin wata kalma makamanciyar haka daga bakin Muntari. Don ko kusa bata marmarin komawa gidansu wanda yake mata daidai da gidan kurkuku, gidan da talauci ya ne babu masifa da rashin tarbiyya yayi yawa katutu. Sakar mata hannu yayi cikin rawar jiki ta juya zata fice don baya da abin cewa. Yayin Yanayinsa kaɗai ya tsorata ta, balle ko shakka bata yi ba. Ta san cewa ya ganta ne Muntarin. Tsawa ya kuma daka mata ya bata umarni ta dawo ta kwashe abincinta. Ta san yadda za ta yi da shi, baya da buƙatarsa. Haka ta kwashe kwanukan jiki na rawa ta fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku dakace mu a shiri na gaba.